Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ranka daɗe.
A barka dai. Ya gari?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Ka san da yake duniyar ta lalace.
Wallahi tallahi.
Dole da ka shiga gida sa sakata.
Eh, wallahi tallahi.
Idan Allah ya kawo ‘'yan kokara daɗi, sai ka ja ne maka jaje.
Wallahi.
Ana cewa wane kuma ya koma ido ɗaya a masallaci. Dole sai ka nutsu.
Abin da yake tafi da ni.
To.
Magana aikin nan.
Bai ka tsinke ma gindin ka ba. Ka gama samun aiki. Kowanne iri kake so, koyarwa kake so, ko kuma ma'aikatar ayyuka da gidaje, ko ɓangaren harkar mai kake so?
To ni yanzu malamin makaranta nake so.
Yakwa, aji ɗaya ko aji biyu ko aji uku ko aji huɗu ko aji biyar ko shidan ƙarshen lissafi?
Aji uku dai.
Ka gama samun yaro. To mi ciniki.
Yawa. Ai shine me zan bayar.
Tsakurowa za ka yi ka 55.
A dai mu rage.
Yaro, yaro, tsaya da Allah. Akwai masu 45,000 ko da bakwai a hannu. Sun ce da ni ma da an samu ga kuɗin su hannu, nace ba zan ɗauka ba. Ka san ni nake ɗaukar ma'aikatan yanzu.
To yanzu kana ji na?
Kawo 25, ina jin ka.
Yanzu 10,000 nake so zan bayar.
Sai kai.
Ina samun albashin farko na gaya maka zan zo mun karkare.
A Yaro, san samu ɗinyar makaho ta nune masa a hannu.
Allah kuwa.
Wani lokaci ku yara kuna da mantuwa. Sai ka sama wa mutum aiki, da ya fara ɗaukar albashi, ya ji shi akan wata mota ta alfarma ko a wani ofis gyararre, sai manta duk gwawa.
Wallahi bana manta da kai ba.
Kawo 10,000.
Yawwa. Saboda wallahi
Kafin ran da za ka zo na baka ofa, za ka ci kwan 15,000.
Wannan din ma gyatu mata ce ta sayar da kadara ta ara mun kuɗi.
Wannan kai ka jiyo.
Yawwa, saboda so nake nema daga baya sai in nema sai in
Kawo.
Ina ima mamaki kike ba. Duk sanda zan zo gurin ki sai in tarar kin zubo uban hijabi, sai ka ce za mu ɗauka karatu. A ba ai kamata a ce wannan hijabin naki yanzu a gida kike barin sa. Sai dai in tsohuwa za ta unguwa ko na ta ɗauka ta saka. Amma ki ai kin wuce wannan. Ki abin da ya kamace ki dace da ke, in kika samu dan kwala haka sai ki dan dora, saboda kar a ce kin fita haka kurin ba sutura. Amma kika kura wanka a ɗakin ganki, mamaki zaki bayar. Ki bi ni dora ki a network in wayar da ke, in nuna miki yanda ake wanka ake shiga binni.
Ban gane me kake nufi ba. Shine zaka aika a kira wani in zo har ƙofar gida kana gaya min irin waɗannan maganganun? Idan kai ba mai tarbiyya bane, to ni mai tarbiyya ce, kuma daga gidan tarbiyya na fito. Daga yau kada ka kuskura ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan. Idan ba haka ba za ka ga abin da zan
So nake ban dora ki a network. Eh, wai ko za ki mutu a haka? Za ki mutu da uban hijabin nan haka ma za a kai ki. A yanzu da gari mutane suka waye yanzu, ai wanka shine burgewa. Karfa yarinyar nan fa ta fa wannan ina fa wallahi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.